الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatu wanda littafi na Talhisu Ahkam Janaiz, wanda wannan shi ne darasin mu na shida a cikin insha Allah. Za mu tashi a gaba ta shida, ma ya harumu ala aqaribil mayyit. A duk lokacin da mutum ya rasu, akwai ababen da suke haramun ne ga makusantan shi su, wato mutane suke dangin shi ko waɗanda suke makusantan shi, shari'a ta haramta musu aikata waɗansu ababe. Waɗannan ababen ne yau bayanin mu zai kusa insha Allah. Malai ce na farko, laqad harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umuran. Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta waɗansu al'amurra kana wanda mutane sun kasance suna yin su a lokacin jahiliya. Wala yazalu ba'dun nasi yartakibuna, kuma har yanzu mutane ba su gushe ba suna aikata wannan ababen da suke aikatawa idan an musu rasuwa. Idza mata lahum mayyitun, idan wani mutum ya rasu daga cikin mutanensu. Idan waɗannan abubuwan da za a ambata ababe wanda suna da tarihi da daɗe a cikin tarihi na adam, tun a zamanin jahiliya ana yi, kuma har yanzu waɗansu ma daga cikin musulmai ba su gushe ba suna yin su. Da haka ma ce fa yajibu ma'rifatuha, ya wajaba akan musulmi ya san waɗannan ababen, ba wai dan ya aikata su ba, listinabiha, dan ya nisanci su. Tunda idan baka san abu ba, jahilta shi na iya sa ka afka mishi. Amma idan ka san shi, ka san hukuncin shi, ka san bayan da kyau, to za ka nisanci shi. In ma ka aikata, sai dai a ce ganganci, ba jahilci ba. Da haka ma ce fala budda min bayaniha, babu makawa, dole sai mun yi bayanin waɗannan ababen. Alif na farko, anniyahatu, kururuwar mutuwa. Wato idan aka ce niyaha, wani abu ne ɗoriya akan kuka. Kuka ne da yake haɗe da ne kururuwa da murya, ɗaga sauti da kuka. Amma ya gabata baya cewa don mutum ya yi hawaye, wannan ba hana. Amma idan an yi ma mutuwa, mijinki ko wani daga cikin ‘yan uwanka ko wani daga cikin masoyanka, mutum ya kuka a ji muryar shi, ya yi ƙara, ya yi kururuwa, to wannan abu ne da musulunci ya haramta shi. Wa fiha ahadithu kathiratun, akwai hadisai da yawa game da wannan wanda suke nuna haramcin yin haka. Malai ce taraha fil asli, idan ka koma ga asalin wannan littafin za ga sauran waɗannan hadisai. Amma minha, daga cikin waɗannan hadisai akwai qawluhu sallallahu alaihi wasallama, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatuwa gare shi da yake cewa isnatani fin nas, ababe guda biyu a cikin mutane, kuma bihim kufrun, yana daga cikin ayyukan butulci, ayyuka ne da ɗabi'u na kahirai wanda ba na musulmai ba ne. Na ɗaya, a ƙwanu fin nasa, sukar dangantakar mutane. Wannan aiki ne na kahirai ba musulmai ba. Sukar dangantakar mutane, ka soki wani da baban shi, ko ka soki asulin shi, ko ka soki dangantakar shi, wannan ɗabi'a ce ta kahirai ba ta musulmai ba. Wanniyahatu ala almayyit, da kuma kururuwar mutuwa akan mamaci. To kun ga sukar dangantakar mutane har yau ana yi. Har yau akwai mutanen da suke kazamai ne wanda rayuwarsu malalaciya ce, yana ƙoƙarin sukar dangantakar ba tare da mutumin da ake suka ba dangantakar tashi tana da abun suka din da ya tabbace. Kuma ko da misali a cikin dangantakar shi akwai abin suka, lahin da ba nashi ba, bai da soke shi da shi. Da asali ka'idar musulunci, wala taziru waziratun wizra ukhra, wannan laihin wani bai shafa wani, ko kuma abin da ya shahi sukar kabilar juna.
Dan kana da kabilar ka sai ka yi cewa kabilar ka ta yi kowa, kana rena waɗansu kabilu, kana sukar su, kana musu izgili. Wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce, ba ɗabi'ar musulmi ce. In ga musulmi da ita, to ya ɗauko ɗabi'ar wani ne daga cikin kafirai, amma ba musulunci ya koya ba. Inda musulunci ya wajabta mu girmamar da juna, kada mu soki dangantakar juna. Cikin mu ba wanda yake so a zage shi ta ɓangaren dangantakar shi, ba wanda yake so a soke shi ta wannan ɓangaren. To yadda ba ka so a yi maka da kai mu. Wani ya hatu ala mayyit, da kururuwar mutuwa. Kun sa a zamanin jahiliya in ka mutu, in ba yi ma wannan kururuwar mutu ba ka isa ba. Mutum har wasiya yake bari bai ce in ya mutu a je a ɗauko hayar masu kuka. Eh, yadda kuka kamar yanzu mutane suna iya babin fasikanci, in an samu taron suna ko an samu taron aure, za a je a gayyato mawaka. To da zamanin jahiliya akwai mutanen da aikin su kuka ne. Eh, aikin su kuka ne, za a je a gayyato su, su zo su yi ta kuka. An fahimta? Na biyu ma ne ce garbul hudud, mutum ya rinka marar muken shi. Alhaddu muke guda ɗaya ke da alhudud shine mukanka, mutum ya rinka marar kan shi da ya mutuwa. Har yanzu wannan za ku akwai ɗabi'a ce wani ko da cikin yara za ka kuma sauran ɗabi'a, in ya gushi sai ga yana marar kan shi, wai shi ran shi ya ɓaci. Wa shaqqul juyub, da mutum ya tsaga wuyan riga. Asalin aljaibu shine wuyan riga. Duk daga baya a larabci mu na yau da kullum ana cewa aljibu aljayb, an fahimta, amma asalin aljaibu shine wuyan riga. To wani da an ce an yi mutuwa, musamman ɓangaren mata, sai ta kama wuyan riga tun daga sama har ƙasa sai ta keci, sannan sai ta yi ƙara. Wannan duk ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Da kauli sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah tsira da mutane Allah ya tabbata gare shi yana cewa laysa minna, baya tare da mu, baya kan sunnar, baya kan karantarwar mallaqamal hududa, wanda yake marin kan shi dan musiba ta same shi. Wannan bai tare da annabi, bai kuma kan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da tsari shi. Wa shaqqal juyuba, kuma ya tsaga tuwa, wanda zai mari kan shi kuma ya tsaga tuwan shi. Wa da'a bi da'wal jahiliya, kaji mutum yana kira yana maganganu da dumirin na mutanen jahiliya. Shi ne zaka mutum ya ce sun gaba sun ga akai, wani ya ce sun shiga uku sun lalace, su yau ina za su sa kansu, wani da an gimshikin gidansu ya mutu, yau sun halaka. To kun halaka din, kun halaka din da gaske, tunda kun manta da Allah. Kar ka taɓa ɗauka a rayuwarka cewa wai wani ne a tsaye da kai. Ba wanda yake tsaye da ko babanka ba shi a tsaye da kai. Babanka da zai baka ci ya baka sha ba shi ne tsaye da kai ba. Allah ne yake tsaye da kai da baban naka. Arzikinka ne Allah yake turowa ta hannun mahaifinka. Lokacin da ka girma ka kai neman kuɗi, sai ya daina turowa ta hannun shi, sai ya shigo a hannunka kai tsaye. Da haka mutum kar hankalin ke tashi, bai kamata kana tada hankali ba. Wanda yake da Allah bai kamata hankalin shi ya tashi. Ai gayu ma suna cewa inda rabbana ko no wahala, ba wahala. In dai akwai Allah ta da to ba wata wahala. Amma wannan aqida ce mai kyau, yadda da Allah ke tawakkuli. To da haka dan wani ya mutu daga cikin ƴan uwanka da danginka, komi taimakon da yake ma da ɗaukar nauyinka da gudunmuwar da yake baka, na'am zaka damu ka yi shi. Amma kada wannan ya sa ka ji cewa kai yanzu shi kenan ka lalace, Allah ya yi watsi da kai da sauransu. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa da'a bi da'war jahiliya ke. Sannan ga matsala ta gaba da ce halqu sha'r, aske gashin kai ko kuma aske gashin. Da mutanen jahiliya idan aka yi mutuwa, har mata sai mace ta zo ta zauna a yi mata kolo, askin kan gaba ɗaya ta aske ta yi kwal, saboda wai an yi musiba. Ma'anar wai abin da suke ni da wannan musibar ta kwashe musu komai, ba ta bari har gashin kai ma ya tafi. Wannan jahiliya ne. Shi yasa wallahi musulunci yana da daɗi. Yanzu ni'imar da gare mu ta musulunci yasa kuke ganin wannan ababen wauta ce, amma su a wani su ganin suke birgewa ce, ganin suke isa ce. Kuma har yanzu za ga akwai yanzu misali irin su Indiya, yadda za ga mutum yana bautar kusu. Kusu wannan da kake bi kai mai takalmi ya mutu, to su a wani su abin bauta ne. Shanu waɗannan ne wanda ake kora a danne a yanki, wani in ka yanke saniya gaban shi zai iya suma, saboda wani su kayan ka Allah shi.
Kuma murna ma yake, ba ga shi mu yanzu kana da makwabci misali ya shigo gidan sai ke ta faɗa. To su murna suke in ta shigo gidansu, ko shago ta shiga ba ta wai saboda albarka ta isko shi ke. Saboda ni'imar musulunci Allah ya mana ni'ima, shi yasa ga kahiri sai ka hankali, kahircin ya tafi da hankali. Yace da hadisi Abi Burda ta ibn Abi Musa, saboda hadisin Abu Burda dan Abu Musa al-Ash'ari kare ya ce waji'a Abu Musa, ya ce babanmu wanda ake kira Abu Musa ya yi rashin lahiya, waja'an, rashin lahiyar da ya kai tsanani, fa wushiya alaihi, sai ya suma. Yace lokacin da ya suma, wa rasuhu fi Hijr imra'atin min ahli, lokacin da ya suma ɗin nan kanshi yana kwance akan cinyoyi na ɗaya daga cikin iyalan shi, ma'ana kamar kawar matar shi ta zama to mai kamar hido, kamar matashin kai wanda yake dura kan shi a kai. To lokacin sai ya suma, fasa'at imra'atun min ahli, wata ko da ta ga ya suma daga cikin iyalan sai ta yi ƙara irin kururuwar da ake wayo su kan so su su. Falam yastati an yurda alaiha shay'an, da yake ya suma ɗin nan duk da bai mutu ba sai ya kasa ce mata komai saboda cikin suma yake. Falamma afaqa, lokacin da ya horhodo, kala sai ya ce ana bari'un mimman bari'a minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na barranta daga duk wanda annabi ya barranta daga gare shi, ba ni ba mutumin da annabi yayi watsi da shi, annabi ya ce ba shi ba shi, saboda abin da ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. Sai ya ce mata fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama bari'a, manzo Allah ya barranta min as-saliqa, daga wanda take kururuwa idan wata musiba ta same ta, wal haliqa, da wanda take aske gashinta idan wata musiba ta same ta, wa shaqati, da wanda take tsaga tuha ta yaga tuha idan wata musiba ta ainihin same ta. To kun ga wannan sai zama to Abu Musa ya ilmantar da iyalan shi. To wannan shine zama uba a cikin gida. Idan aka yi abin da ya saba musulunci, in an yi ne kan rashin sani, sai ka ilmantar da su, nuna musu cewa wannan bai da kyau, musulunci bai da shi. In kuma sun sani suka yi ganganci, to sai kai musu gargaɗi cewa baka yarda da wannan ba, kada a sake. Amma da yawa daga cikin maza wannan ne ba su yi a gidajensu. Mutum gaban idon shi ana sabo Allah, gaban idon shi ana taka doka, gaban idon shi ayan shi da abin da su gara sai ce ayan zamani ya aka iya da su. Kai ma sai ka zama uban zamani, sai ka dace da su. Haka ya kamata. In ya ce ma shi dan zamani ne, to kai ma sai ka zama uban zamani, dan karan bana shi ke maganin zuwan bana. An fahimci wannan? Amma ba a ƙyale yara ko iyali cikin gida su ta lalacewa. Gobe kiyama ba za ka zo ka ba Allah uzuri cewa a yan zamani ba ne. Mas'ala ta kuma da ce nashur sha'i, watsa gashi. Nashur sha'a shine dan musiba ta samu mutum. Kamar mace ce tana da gashin ta daure, wata za ka ba cire gashin take ba, aske shi take, amma za ta sa hannu ta warwatse shi, tana hisga. Wannan yana ganin shi ga mata ko wani lokaci idan musiba ta faru, to wannan shi ma haramun ne, musulunci bai da shi ba. La hadisi imra'atin min al-mubay'at, saboda hadisin wata mace daga cikin matan da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, annaha qalat, wannan macen tace kana fi ma akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ma'ruf, yana daga cikin ababen da annabi yayi riko akan mu, daga cikin ababen alkhairin da yayi riko da su akan mu. Ma'ana bayan mutum ya musulunta sai annabi ya ce to akwai yarjejeniya tsakaninmu da kai, akwai mubaya, za ka ɗauki alƙawarin ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza. To shi ne take cewa yana daga cikin ababen da suka riƙe alƙawari a kansu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah na asiyahu fihi. Kuma daga cikin ababen da Allah na asiyahu fihi, cewa kada mu saba ma annabi kan waɗannan ababen. Ababen su ne daga cikin su, wa Allah nuhammisha wajhan, kada mutum ya yagi huskar shi. An fahimta? Za a wani kamar yana kirce kan shi, ya yagi huskar shi idan wata musiba ta same shi. Wala nad'u wa wailan, kada mu yi makan mafatan bala'i, musiba da gone. Wala nashqu jayban, kuma kada mu keta wuyan riga. Wa Allah nashura sha'ran, sannan kada mu warwatsi gashin kanmu saboda wata musiba ta same.
Wanda wannan hadisi ya suya cikin Sunan Abi Dawud. Masu wayoyin nan da Allah su yi haƙuri su sa silence saboda suna ɗaukar hankali. Yana da cikin ababen da musulunci ya haramta i'fa'u ba'd ar-rijali lihahum ayyaman qalilatan husnan ala mayyit. Malai ce yana da cikin ababen da yake haramu wanda waɗansu mutane suka ƙirƙiro. Mutum ya bar gashin gemun shi ba don Allah ba, sai dan kawai an yi mai mutuwa. An fahimta? Kun san in kuka suranta a ƙwaƙwalwar za ka so da yawa waɗansu mutane sai suna cikin damuwa sai ga ba su aski, ba su taɓa gemu, ko kuma ina an kama mutum gidan kurkuku tunda yana cikin damuwa sai ga ya bar gemu, da an gaisa ce, oh, ba nan yawa, tunani ya bai yawa. To ya zama to ka ki barin gemu ka saboda an maka mutuwa sai ka daina aske gemu, sai an yi kwanaki sai ka ji ka ɗan mirmire sai ka dawo ka aske. Wannan haramu. Shi yasa malai ce fa idza madat, idan kwanakin bakin cikin nan suka wuce, adu ila halqiha, sai ga sun dawo suna aske gemu su. Fa hadha al-i'fa'u, barin irin barin wannan gemu, fi ma'anar nashr sha'iri, yana shiga cikin babin da aka hana ka watsa gashinka, kama huwa zahiru, kamar yadda wannan yake a bayyane. Ma'ana musulmi da mai asiri aske gemu ko bari shi? Aske gemu ne asiri a musulunci ko bari shi? To duk wanda kuka ya aske gemu da wani koyi da wani kai koyi ba da annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ka aske gemu to ba aikin musulunci kai ba. Wani abu ne kai can kai ka san da ka samu shi, amma ba musulunci ba. Wanda ya yi muni ka saba ma annabi kai koyi da turawa. Yanzu galibin yaran turawa mi suke? Sai mutum ya aske gemu sai ya bar gashin baki. Da wa kai koyi? Da kahiri kai koyi. Kuma wai irin wannan bai yin kunya ya ganka da gemu yana ma dariya, ina za ka da wannan gemu kamar bunsu? To na ji ni bunsurun da ke kama da shi, kai ma kahiri kake kama da shi. Da bunsuru da kahiri wai wajen Allah ƙara bunsuru da kahiri. Saboda bunsuru ba sallar farilla a kan shi, ba azumi, ba hajji, ba nafila a kan shi. Haka ko ba haka ba? Da haka barin gemu sunnar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawa sunnar su ce barin gemu. Shi na za ku ji a kissar Annabi Musa da Harun, lokacin da Annabi Musa ya fusata, ina ya kama annabi Harun? Ga gemun shi, ya kama shi ga gemun shi. Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah cikin tafsirin Surat Taha yake cewa duk mazajen da suka kai musulunci a ƙasashe da duk inda musulunci ya isa daga cikin sahabbai ba mai aske gemu guda ɗaya a cikin su. Aƙalla za ku samu hadisai guda 40 wanda annabi ya ce a bar gemu. A'ful liha, annabi ya ce ku bar gemu, a'ful liha, ku bar gemu mai sakata, amma kullum askewa ke. Wa kai koyi da shi? Malamai suna cewa kamalan namiji ababe guda biyu, gemu da mata a gida. Wannan shi ne kamalan namiji. Ku duba, Allah ya so ya bambanta maza, ya sa ya yi ma namiji gemu, ya yi mace ba ta da gemu. In Allah baya so ya ganka da gemu nan, sai ya barka yadda mace take. An fahimci wannan? Da aka aske gemu haramun. Wallahi baya halatta ka aske gemu. Duk wanda yake aske gemu wallahi Allah yake sa. Kuma duk mai askin da ya aske wa wani gemu, kuɗin da ya karɓa kan wannan wallahi haramun ce. Wannan kowa ya sani. Saboda me? Gemu sunnar annabi. Gemun nan da ana saida shi jama'a da musu ya za mu Musa. To wani lokaci inda ake son shi ne baya hito. Wallahi za ga gayun da za ga mutum ya aske sai ka kamar ka ce mai ɗanmi. Amma ina yaushe mutum za ka ajiye sunnar annabi ka zo kana koyi da wani bakin kahirin da ko ruwa bai ka kaga mutum ya bar gashin baki wa yana ba mutane tsoro ne ba an mirɗa mutum yake. In ya zo gida ya ta muzurai ya aske gemu. Wannan tura kai koyi da shi. Musulunci bai yadda ba ka bar gashin baki da gemu tare, kuma bai yadda ba ka aske gemu ka bar gashin baki. Sai aka ce ka bar gemu, gashin baki kuma ka rage shi. An fahimci wannan? Ko ɗanka da dare in yana kuka yana shan nono, da ya lalabo ka ya shi gemu, ya san ba nan ba ne, zai nemi shi da gemu. Amma bai yi bambanta ka da ushi.
Nan ka dubi maza lukiyansu duk yayi tsatsa yadda ka san dutsen buga kawa, duk nan yayi garshe, mutum yana kuraje kamar dole. Allah bai dora maka, Allah bai dora maka. Wani wani sai za ce wani ya bar shi kaikai yake huɗu ba shi danci, wallahi huɗu ba shi danci. Kuma masu askewan sun hida sai ga mutum da kuraje da miye da miye da miye, saboda ka saba ma Allah dole ka wahala. Da haka kowa ya bar gemu shi. Gemu sunnar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, baya halatta ga musulmi ya yi ma gemu izgi. Sai ga wani ya ce a jin tsoron Allah ba gemu bai, wallahi ƙarya ce, yana cikin jin tsoron Allah. Sallah jin tsoron Allah ce ko ba jin tsoron Allah? To yadda sallah take ibada, haka barin gemu yake ibada. Ka aske gemu ya bar gemu ka ci kure shi ɗaya ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Ko ka ga mai gemu ya yi rashin kunya, ba gemu ba ne ya sa shi ne baya da kunyar shi, amma gemu suna ce ta annaba. Ko kahirai sun yadda da wannan. Yanzu ko kahiran da suke fina-fina annaba, film din wannan Yesu Kiristi da suka yi, sun yi shi da sukakin gemu, za ka shi da gemu suke yi. Kuma ko a al'adar in ga mutum da gemu akwai mutuncin da kake ba shi, za a ce kai mutum da gemu kana mai shi kunya, amma an ganka kwal warin ɗanka sai a girma shi kai ma walaƙaici, ba buƙatar shi gaski, saboda koyi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mali ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ta Allah ya tabbata gare shi yana cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, kullu dalalatin fin nar, duk wata bata kuma a cikin wata take kai mutum. Sai mali ya ce ilman bi anna at-tazayyuna bi halqiha kama yaf'aluhu al-aktharuna ma'siyatun zahiratun bi ittifaq al-a'immati al-arba'a. Sai mala ya ce ilman, tare da ba ana sane da cewa bi anna tazayyuna, mutum ya ce yayi ado bi halqiha, ta yi aske gemu, kaga mutum ya dan sassaita, ya shashare ne, ya ce wani ma yayi o da abin da ya kama da haka. Yace kama ya fa'alu al-aktharuna, kamar yadda mafi yawan musulmai suke yi a yau, ma'siyatun zahira, sabon Allah ne a bayyane. Yace bittifaqil a'immatil arba'a, malaman nan guda huɗu na mazhabobi sun yi ittifaqi akan wannan. Za ka ya ce mu yan malikiya ne, malaman malikiya da cikin malaman da suka yi zahawa kan gemu sama da kowa, don su cewa suke duk mai aske gemu alƙali ya kamata ya kira shi ya ladabtar da shi, kuma in ya ce ya ga shaidu maza ba a karɓa. A mazhabar malikiya ne ba su sauci a kan to, amma mutanen sai mutum ce shi yan malikiya ne. Wa ghairihim, da waɗanda ba waɗannan malaman guda huɗu ba, li mukhalafatiha, saboda aske gemu ya saba wa li anwa'in min al-adillati shar'iyya, na uka da yawa daga cikin dalilan shari'a. Kama taraha mubayyanatan fi adabi az-zifaf, kamar yadda za ga wannan ƙarin bayani a cikin littafin Adabuz Zifaf, za ga waɗannan dalilai da ainihin hujjoji. To matsala ta gaba, yana daga cikin ababen da shari'a ta hana idan mutum ya mutu, al-i'lamu an mautihi, a shelanta mutuwar mutum ala ru'usil manabir, akan mimbarai, wa nahwiha, da abun da ya kama da wannan, li'annahu min an-na'i, saboda yana cikin shelar mutuwar da aka hana. Bai ba? Mana'i a wajenka? Ha? Al-mana'ir. Yawwa, mana'ir ne ba manabir ba? Yawwa. Al-mana'ir shine manara. Musamman irin wannan za ga da ake yi ladan ya hau saboda ya kiran sallah. Wato yana da cikin ɗabi'un mutanen jahiliya da idan mutum ya mutu sai a samu mai yekuwa. Kun san yekuwa? Irin wannan masu shela ya yawata cikin gari, ya ku jama'a ana kaza ana kaza, to irin wannan. To sai a samu wani in an yi mutuwa, sarki ya mutu, ko wani babban mutum ya mutu, ko wani malami ya mutu, ko wani mai kuɗi ya mutu, sai a ce a kewaya, sai ya ta shela, ya ku jama'a wani ɗan wani wanda aka sani da saniya dubu kaza, mai ɗan wani kaza, wanda ya gaji kaza, mai daraja kaza ya mutu, kowa ya zo a je jana'iza. Wannan musulunci ya hana shi. Wanda muka ce yana shiga a cikin wannan diskur ɗin da 'yan boko suke, mutum ya mutu akan gawa, a zuwa mutum ya mutu a zuwa na diskur, wani ɗan kaza da kaza, a yi shi da shekara kaza zuwa shekara ta kaza, ya yi posta kaza, ya yi posta kaza, in ma abin nan ne a buga mai bindiga. Wannan duk ɗabi'un mutanen jahiliya ne. وقد ثبت عن حذيفة ابن اليمان، يا تبت حذيفة ابن اليمان، Annahu qala, cewa Huzaifa yana cewa kana idza mata lahu al-mayyit qala lahu la tu'zinu bihi ahadan inni akhafu an yakuna na'ya. Huzaifa nan wata fahimta ce Huzaifa da yake annabi ya hana a shelanta mutuwa da irin wancan salo na mutanen jahiliya. To shi yasa kana idza mata lahu al-mayyit, idan wani ya mutu gare shi cikin makusantan shi, kana sai ce la tu'zinu bihi ahadan, kar ku je ku shelanta ma kowa, fa inni akhafu an yakuna na'ya, da ina jin tsoron wannan ya shiga a babin shela ta mutuwa da aka hana. Yace inni sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, ya ce na ji annabi yana hana game da shelan da mutuwa. To anna'i din na iri biyu ne, sanar da mutuwa iri biyu ne. Akwai wanda yake na haramu, shine irin na mutanen jahiliya da muka yi bayani. To wanne ne ya halatta? Shine sai ma ce anna'i jaiz, shelan da mutuwa ko sanar da mutuwa kai wanda ta halatta. Yace wa yajuzu i'lamul wafat, ya halatta a sanar da mutuwar wani idan lam yaqtarin bihi ma yushbihu na'yal jahiliya. Ana iya sanar da mutane wane ya rasu, amma idan a cikin sanarwar ba a haɗa shi da wani abu ba wanda zai kamanta shi da irin shelar mutanen jahiliya. Kamar yanzu misali, a ce an gani gidan rediyo ko kuma a ce an gani a gidan talabijin, dan kawai mutane su sani su zo su yi mai sallah, su yi mishi addu'a. Wannan ba laifi ba ne. Wani ɗan wani ya rasu, gobe ƙarfe kaza za a yi mishi sallah. Wannan kaga ba ana kuzuzuta matsayin shi ba ne, ba ana yin wani abu ne wanda ya saba ma shari'a, kawai labari ne ake bayar. To irin wannan shari'a ba ta hana shi. Wa qad yakunu zalika idza lam yakun, wa qad yajibu zalika. Akwai lokacin da ma sanar da mutuwar mutum takan zama wajibi. Idan lam yakun indahu man yaqumu bi haqqihi, idan babu wanda za su tsayi da haƙƙin shi, min al-ghusl, na mai wanka, wa takfiri, da mai kawai, wa salati alayhi, da mai sallah, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan kamar binne shi. Wato sanar da mutane cewa mutum ya rasu, a je a yi mai sallah, a je a yi mai jana'iza, wannan ya halatta. Amma ba wai halacci kaɗai, akwai lokacin da ma wajibi. Idan ya zamanto in ba a sanar da mutane ɗin ba, za a iya waye gari ba a yi mai sallah. Wanda wannan wani lokaci yana faruwa ko da an ba su ɗaya ba su biyu, wani lokaci sai dai a zo a ce ma an binne wani ba ma yi mai sallah. Ko kuma bayan an binne shi ake zuwa a tambaye ka, an binne wani ba a yi sallah. Wanda abin da ya wajaba a wannan lokacin, idan su waɗanda gawar take a hannunsu ba su san harkokin musulunci ba, to ɗayan biyu ne, ko su je su nemi wayanda suka sani, ko su jinkirta idan dare ne har da safe. Wani lokacin gari ya waye, mutane sun samu labari, wayanda duk ya kamata su halarta su halarta. Amma a ji wani lokaci wani ko wanka ba a yi, wanda suka ce sun binne shi ko wanka ba su yi ba. Wanda kun musulmi ne, to ku ya kai suka ce a su wallahi tsoron gawa suke, ba su sani ba, tsoron gawa kake, wannan shi ne uzuri, kana tsoron kuma ka binne ta baka wanka. Wannan ababe ne na jahilci da rashin sa. Malai ce da hadisi Abi Huraira, saboda hadisi Abu Huraira da Bukhari da Muslim suka rawaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da Allah ya kara tabbatuwa gare shi, na'an najashiyya, annabi ya bai wa sahabbai labarin rasuwan Najashi fil yawmin alladhi mata fi, a ranar da Najashi ya mutu a ciki. Alhadith an Najashi asali laƙabi ne na sarauta, ba suna ba ne na mutum, laƙabi ne na duk wanda yake sarauta a ƙasar Habasha, Ethiopia a yanzu. To Najashin da sunan shi asali Ashama ake ce, sunan shi da asali ke. Abin da ya faru, annajashi lokacin da sahabbai suka yi hijira, an matsa da musulmai a Makka, ba musulunci ba a wani jin daɗi, ana azabtar da mutane. Sai annabi ya ce musu hijira su zo garin Habasha, su zo Ethiopia. Ya ce a can ya ji labarin akwai wani sarkin da ba a zaluntar mutane a wajen shi, yana da adalci, ba a zalunta. Sai sahabbai suka kwashi juna suka shi. To su kuma kayan Makka suka ji labari, sai suka tura mutane suka ce a je a dawo da su, saboda taurin kai na kayan.
Su sun ƙi barin su yi musulunci a Makka, kuma sun yi hijira sun bar garin, sun ce a je a dawo da su. Ya zo a ce masarkin gari ‘yan uwansu ne sun kan gari suka gudu, suna so a maido su. Lokacin da aka zo akwai su Ja'far ibn Abi Talib tare da sa, aka kira su, su suka kawo ma Najashi cin hanci, suka kawo mai kyauta da me da me, irin kyautar nan da har yanzu masu koyi da mutanen jahiliya suna yi. Da an ce an ka sabon brifi, sai ka daga mai kai tunkiya, daga mai kai shinkawa, daga mai kai kaza, wannan haramun shi ya karɓa haramun, kai ka bayar haramun. Ko an kawo sabon shi saboda ka san baka da gaskiya, rigima na iya kaka justice, sai ka lallabo, to Allah ya zamani, muna maka barka da zuwa, sai a kawo nan. Irin wannan suka ce a ɗaure ma shi sati ɗaya. Idan sadaka yake yi fi sabilillahi, talaka bai tsallake a unguwarsu. Idan taimako ne a gidansu, ba mamaki akwai mai buƙata, ba mai gaskiya ba. Duk wanda zai lallaɓe ya kama wannan, wallahi bai da gaskiya. Ko an ka sabon komisar, a ji wani komisar na ga wannan, ga wannan nan ne albashi ya sa baka da gaskiya, ka san akwai hayaniyar da za ta kai ka. Haka ne kuma haka ba? Eh, ya san ko shi ko yaran shi ko wanda zai baran baran. Da haka da mutum ya saba baka wannan kyautar, da kun zo kun haɗu ka kalle shi ya kalle ka, wannan kyautar da ya ma a baya sai ta yi tasiri a kanka. Ko da wani ɗan gyara ne ko a ɗan yi wani rangwame, duk sai an samu. To sai suka ce bar su kama da jashi irin wannan kyautar. Da aka zo su sahabbai suka ce a ba su dama su yi magana, wancan su yi magana, kowa ya maimaita bayani. Da jashi ya ce to shi ba zai ba su. Je suna da yanci, tunda sun yi gudun hijira ne, suna da yanci, kar wanda ya taɓa su. To ana nan daga cikin ababen da suka faru, sai su wanda aka turo a madadin mutanen Makka suka ce abin da Najashi har addinin ka suna zagi, suna zagin, tunda Najashi ba nasari, nasraniya yana jingina kan shi cewa yana addinin Annabi Isa. Suka ce mishi ai zagin Annabi Isa ma suke, Maryam ma suna cin mutuncin ta. To shine sai Najashi ya ce to ku me kuke cewa game da Annabi Isa da Maryam? Shi ne suka karanta mishi suratu Maryam. An fahimta? Har sai da aka zo labarin kissar yadda aka ɗauki cikin Annabi Isa, har yadda aka aihe shi, mu'jiza da karamar da ta bayyana a wannan lokacin, da maganganun shi da jawaban shi, sai ga Najashi yana kuka. Ya ce wallahi Annabi Isa bai huce yadda kuka yi muna wannan bayani. Da haka daga ƙarshe sai ya musulunta shi. Shi sarki daga baya sai ya musulunta. To bayan ya musulunta sai ya rasu a nan gare shi, bai hijira ba zuwa da sai ya rasu. To shi ne lokacin da ya mutu, sai Annabi yake gaya masa sahabban da ke Madina cewa Najashi ya rasu. Da haka sai Annabi ya ce sahabbai su biyo, suka biyo shi, suka zo a wurin da ake sallah, suka tsayu, suka yi sahu guda uku, suka yi mai salatul ghaib. Wanda wannan bayanin da zai zo a gaba, idan wani musulmi ya mutu inda babu masu yi mai sallah misali, ko kuwa a gawar shi ta bace, yadda ake mishi sallah, bayani zai zo akan wannan. To shi ne munasabar da ya sama da ita wannan hadisi. Malai ce wa yustahabbu lil mukhbiri, mustahabbi ne, ana so ga mutumin da zai ba da labarin cewa wane ya rasu, an yatluba minan nasi, ya nema ga mutane, an yastaghfiru lil mayyit, ya ce su yi mishi addu'a. Ma'ana lokacin da ka zo ba da labari wane ya rasu, ka ce jama'a ku yi wa wani addu'a, Allah ya karɓa shi, wa ku roƙa ma wani gawara. Dan idan mutum ya mutu a duniya, bayan mutuwarka, daga cikin ababen da za a iya yi ma a bayanka, ba abin da ke umarninka kamar addu'a. So da yawa mutane sun yi ganin bar su yi sadaka. Za mu zo bayani kan cewa ya halatta yi mamaci sadaka, musamman ɗan shi ko ‘ya'yan shi. To amma ko ‘ya'yan shi, addu'ar da za su yi mai tahi umarni saboda sadaka. Kuma addu'a kun ga wannan yana cikin rahamar Allah. Da yake addu'a ba ka buƙatar sai ka cire waɗansu kuɗi ko wani abu. Ha? Kawai abu ne za ka yi da bakinka. To sai ya zama to kuma ita Allah ya hiso, ita yi umarnin mamaci sama da sadakar da za ka yi. Dan idan aka ce sadaka ta yi, ba kowa ke da wani sadaka. Sannan ita addu'a ba ta buƙatar sai wani ka biya shi mai. Kana ba ta kanka lokaci ne, babanka ya rasu, ka zo ka tattara waɗannan malaman masu kuɗi, ka ce ku yi min addu'a ga kuɗi, ko ku yi min addu'a ga sadaka, duk kana mata kanka lokaci. Ya rasu, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mai, Allahumma arhamhu. Baka iya larabci ba, yaranka ka yi da shi.
Hausar ka ce ko buzancin ka ne ko zabarmancin kai ko cananci ka iya, Allah yana ji. Ba buƙatar sai an karɓi kuɗin mutane. Za ka ga rashin tausayi, mutu an yi mai mutuwa, waɗannan malaman zo su zauna su yi zaman tahiya jigil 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 jigil, sai a ce to sauka Qur'ani da ko sauka Qur'ani nan kusan ne suke ce mai fida'u ko fidda'u. Wallahi in ka san haƙiƙanin ni ake bi da fidda'u, duk wanda ya zo ce zai babanka fidda'u da sanda za ka kore shi. Tunda fidda'u ita ce fansa, ma'ana sun hukunta babanka ɗan wuta ne, su yau sun zo su fanshe shi ne a hiddo shi da wuta. To ga ya min lauhin mafu suka leko suka ɗan wuta ne, ko kuwa a cikin kabarin suka leko sun gama da guda mai azaba. Amma saboda kuɗi suke so, kuɗi suke so, kuma ba su ana irin waɗannan bayani saboda ba su mutane su waye. Kusan duk wanda yake cin dukiyar mutane to bai su ana bayani kai. Wata rana da muka yi bayani kan zanen suna da kuɗin karɓar aure, sai wani ya ce ku ƙyale, daga cikin sai ya ce ku ƙyale shi, wanda tare da Larabawa ni zai yi shi kan wai amsar da aka ba da. Allahu musta'an. Wato raddin ba hadisi ba aya, wannan shi ne raddin. Kai ma dogon kuɗi ne gare ka, in ba ka da kuɗin sai Allah ya baka. Mamaki ne daidai wancan gimshiki, wancan gimshiki rana ta aure na koko da ɗora a garin nan daidai gimshikin nan. Kayan a fara sai ga an ce mun gaji ka biyu, an ce malam da kuɗin ɗaura aure. Ce to akwai attahir. Ya ce mishi attahir kuwa kuke yi? Ya ce ya haka ake, ana ba kuɗin ɗaura. Ya ce to wannan kuɗin na ne? Shi malami me matsayin ka cikin ɗaura aure ma? Duka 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 malamai kam kar ka cire ko ɗaya, ce su buɗa ma a littafi ina ne aka ce a kira malamin za a ɗaura aure. An fahimci wannan? Ba wai yayi addu'a ba, a ce ma a kira shi a buɗe a littafi ce gwada min inda aka ce in za a ɗaura aure sai an kira malam. Babu wannan a karatu, babu shi. Me ya ɗaura aure? Ɗaura aure a minti guda ma yayi yawa. Kai ne uban amarya, uban yarinya, ga ango da kanshi ko wakilin shi ya ce ni wane ina son ka bani auren ‘yarka wance, ka ce na ba shi aure ya ƙare. Shi kenan. Wannan yana buƙatar malam ne? Ba ɗiyan malam bace balle a ce shi zai ba da. An fahimta? Sa da haka a babin aure ko ka tun daga su risala har ka je muktasar, ba inda ake cewa dole za a ɗaura aure sai an kira malam, babu wannan a karatu sam. To kuma sai ka zo zai ce ma ni a matsayin shaidu na zo. To mun yi. To shaidun ne za a ba kuɗi kai. To kaga in dalilin shaidu ne, ai duk mutanen da suka zo nan su ma shaidu ne. Me yasa duk ba abin sa ba su jikka biyu? In ka ce a addu'a, addu'a kai shi yasa aka baka. To wai ce ana sai da addu'a? Addu'a ibada ce. Manzo Allah ya ce addu'a huwa ibada. Addu'a ita ce ibada. Ibada tsantsa addu'a. Da haka yadda baka sai da sallah, haka ba sai da addu'a. Sannan wai wa ma ya ce an daura aure ayi addu'a? Ta zo ne? Ha? A wajen daura aure wannan addu'ar da ake, ai ba aya ko hadisi zai ce ai ba. Kawai annabi cewa idan mutum ya aure ka gan shi ke mai addu'a, ba cewa sai an zo ɗaurin auren ba. Da haka inda mutane za su fahimci ɗaurin aure da za ku huta, malamai su huta, kowa ma ya huta. Ba wata shagalliya. Amma ne saboda su malaman kuɗi suke samu. Kayan a wace an amshi jikka biyu da jikka biyu da malamai, kuɗin mai unguwa, kuɗin katti, kuɗin kaza, kuɗin kowa da rabon kowa sai ya yaga. Da haka ba mai son a taɓa wannan wurin saboda kuɗin shi za ya rasa, ko in ce kuɗin da yake karɓa a kan zalunci. Da haka wannan dai ya kamata musulmai su san da ya ce li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lin nasi, ga mutane, fi qissati salatihi ala najashi, lokacin da ya mana najashi sallah, ya ce istaghfiru li akhikum, ko roƙa ma dan uwanku gafara. Wannan sai in mutun ya mutu ka zo gayin cewa ya rasu, to sai ka ce a mishi addu'a. Qultu, malam ya ce fa qaulun nasi al-yawma fi ba'd al-bilad, maganar da mutane ke cewa a waɗansu garuruwan musulunci su ce al-fatihatu ala ruhi fulan, waɗansu mutane suke cewa in mutum ya mutu sai a ce a karanta mai fatiha. Malam sai ce mukhalifun bis sunnati al-mazkura, ya sa sunnar annabi.
Wanda aka ambata a nan. Da annabi cewa istaghfiru, roƙan mai gafara, fa huwa bid'atun bila shakka. Malai ce da aka biɗa ce ba shakku. La siyama, musamman ma idan muka lura da cewa wa annal qira'ata la tasilu ila al-mauta, cewa qur'anin da ake karanta wa mutum bayan ya mutu bai ba isa gare shi. An ji wannan? Duk wanda ya taru ce ya sauke mu wani qur'ani, in ka samu lada kai ne za ka samu, amma qur'ani bai isa ka, saboda ba aikin shi ba ne. Ka'idar Allah wa an laysa lil insani illa ma sa'a, aikin ka shi ne zai ubane ka. Sai abin da musulunci ya nuna cewa ana iya yi ma, kamar addu'a, kamar ana iya maka sadaka, kamar ana iya in ka mutu da bashin azumi za a iya yi maka, kamar ana iya ma hajji, ana iya ma umara, wannan saboda dalilai sun nuna. Amma saukar qur'ani wannan la yasilu ila al-mauta ala al-qawl as-sahih, a bisa kan magana mafi inganci. Malai ce kama sai ya insha Allah, kamar yadda bayanin zai zo insha Allah ta'ala. Lokaci ya ce mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.